Ɗaya wahayin kuma shine wahayin sunna, wanda duk maganganu ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko ayyukansa, wanda Allah subhanahu wata'ala ne ya kimsa masa ya faɗe su. Shi yasa zai buɗe baki ya ce an mun wahayi da kaza, kuma ba a cikin Alƙur'ani yake ba. Nafatha ruhul qudusi fi raw'i alla tamuta nafsun hatta tastakmila rizqaha. Wani hadisin da mun sha faɗarsa. Nafatha ruhul qudus, ruhul qudus mala'ika Jibril ya fesa mun wani ilimi fi rau'i a zuciyata. Ya faɗi wannan hadisi na cewa babu ran da zai mutu sai ya cika abin da aka rubuta masa na arzikin da zai samu. Kun ga wannan menene? Wahayi ne daga Allah ta hanyar mala'ika, amma kuma baya cikin Alƙur'ani. Don haka maganganun manzan Allah sallallahu duk abin da ya ambata, in dai ya tabbata ya faɗa, to wahayi ne, domin Allah baya barinsa akan abin da ba daidai ba kuma ya gaya wa mutane na addini. Ko ya ce ƙala Allahu ta'ala ko bai faɗa ba, za a ɗauke shi a matsayin wahayi. In ya ce ƙala Allahu ta'ala in fil ƙur'ani, to yana nan a cikin Alƙur'ani. Ya ƙulu Allahu ta'ala in ba a cikin Alƙur'ani ba, a ce menene? Hadithi mene? Ƙudusi. To wannan duka yana cikin abin da lalle ya kamata ko ya waje ba mu san shi. Amma ta ɓangaren ihtijaji, kafa hujja, a ce ƙala Allahu ta'ala sai a kafa hujja da wannan, ko a ce ƙala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a kafa hujja da shi wajen halattawa, wajen haramtawa, wajen wajibcin karɓa da itiƙadi, to wannan matsayinsu ɗaya. Yadda za ka karɓi aya kai istinbatsin hukunci, ka ciro hukunci daga cikinta, haka za a ɗauki hadithan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a kalle su a matsayin magana ce ta wahayi, magana ce mai tsarki, magana ce da ta fito daga bakin da baya ƙarya, kuma a ciri hukunci daga ciki. Allah samu fahimci wannan shi ma.